Babbar kotun ɗaukar ƙara da ke da mazauninta a birnin Sokoto ta saurari shigar da ƙara karo na biyu wanda Dr. Dauda Lawal ya shigar a wurinta, inda yake neman ta sake bitar hukuncin da babban kotun tarayya da ke da zamanta a birnin Gusau ta yi, wadda ta dakatar da shi a matsayin shi na ɗan takarar kujerar gwamna a jam'iyyar PDP a zaɓe mai zuwa. To sai dai tawagar lauyoyin Dr. Dauda Lawal Dare ƙarƙashin jagorancin Didi Dodo sun buƙaci kotun ta ɗauka ƙara da ta sake bitar hukuncin da aka yanke wanda ya dakatar da wanda yake ba da kariya a matsayin shi na ɗan takara. Lauya Dodo, wanda ya ƙalubalanci wannan hukunci, inda ya ce hujjojin da aka samar na dogaro da sashen nan mai lamba 82 da 13 na kundin zaɓe na shekara ta 2022 ba zai isa ba domin soke wanda yake karewa. Ya bayyana cewa ƙin bin dokan nan ta ba da kwanaki 21 da kuma dogaro da sashen na 82 kashi na biyu na dokar kundin zaɓe ta shekara ta 2022 ba zai zama wani abin da za a yi la'akari da shi ba, ta la'akari da irin yanayin da aka gudanar da zaɓen fidda gwanin a cikinsa. To sai dai a nashi ɓangare Dr. Ibrahim Shehu Gusau ya yi buƙaci kotun ɗaukar ƙarar da ta yi watsi da wannan ɗaukaka ƙara da kuma tabbatar da wancan hukunci da aka tabbatar tun da farko.
Daga ƙarshe ML Sha'aibu ya tabbata ma duk wanda ya halarci kotu cewa abun da ya taɓa firamare na ɗaya ya zama tilas ya taɓa firamare na biyu, ma'ana abun da ya taɓa appeal na farko zai taɓa na biyu. Sai ƙarshe suka ce sun aje judgment, za su sanar da lauyoyi na gehen appellant waɗanda sun ka ɗaukaka ƙara da defendant masu kariya mu kenan ranar da za a hukunci.
Jim kaɗan bayan kammala zaman ne kuwa muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP da jihar Zamfara, Muktar Lugga, da kuma sakataren yaɗa labarin na jam'iyyar, Abba Bello, sun bayyana gamsuwarsu dangane da wannan zama da aka yi.
Kuma sun yi jawabai masu gamsarwa, amma babban abin da yake nan, kullum muna tana maka shi Allah baya zalunci. Ko menene zai kasance, insha Allah abu ne wanda zai zama alheri. Muna fata ya zama alheri gare mu, ya zama alheri ga mutanen jihar Zamfara, musamman talakawa.
To sai dai sun yi kira ga magoya bayan jam'iyyar PDP a wannan jihar ta Zamfara da su kasance masu hankuri kuma su ci gaba da addu'a domin samun nasarar jam'iyyar PDP a babban zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Muhammad Abubakar,